Qur'anun arabiyyun ghairu zi iwaj wa ala alihi hadin wa ashabihi alladhina shadu ad-din wa sharafa wa karrama, amma ba'd. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta yi daidai da 16 ga watan Safar, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, domin ci gaba da karatun littafin Fiqhul Muyassar, za mu tashi babin da yake magana akan taimama. Tunda malam ya yi muna bayanai tun babin da yake magana akan arwalla da hukunce-hukuncen arwalla, ya zo muna magana akan wanka da hukunce-hukuncen wanka da yadda sunnar Annabi ta koyar da wanka. To dama a ƙa'ida, in babu ruwa, sai Allah ya kawo abin da yake matsayin ruwa, shine mi? Taimama. Mala ce babu saminu fit tayammum, wato babin babi na takwas wanda zai yi magana akan taimama. Wa fihi masail, a cikin wannan babin akwai mas'aloli. Mala ya ce at-tayammum lughat, wato an ka ce at-tayammum lughatan, a luga, in an kai maganar taimama a luga, alqasdu, abin da take nufi shine wato nuhi. In an ka faɗi kalimar at-tayammum a luga, abin da take nufi alqasdu, shine nuhi. Mala ya ce wa shar'an, amma yare na shari'a, istilahi na malamai, huwa mashul wajhi wal yadaini, shine shafar huska da hannaye, bis sa'id tayyib, wato da bagire mai tsarki. Ka zo ka buga hannayenka ga ƙasa, ka shafa hannuwa, ka shafa huska, ko ka buga ga ƙasa, ka shafa huska, ka shafa hannuwa. Dukkanin wannan siga ta zo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma fa wannan ala wajahin makhasusin, ta wata huska keɓantatta, ba yadda ka ga dama ba, ta wata huska keɓantatta. Mala ya ce ta'abbudan lillahi ta'ala, kuma ya zama an yi ne da nuhin bautar Allah. Ba kawai ka buga ƙasa ka shafa huska ka shafa hannuwa ba, ko ka buga ƙasa ka shafa hannuwa ka shafa huska ba da nuhin ibada ba, wannan bai yi ba. To yanzu malam ya faɗa ma a istilahi ga abin da ake kira taimama, shine nuhi, shine wato a luga shine nuhi, a istilahi shine wato umfani da bagire mai tsarki da wata siffa keɓantatta. To yanzu zai ma bayani filla filla. Malam ce mas'alatul ula, mas'ala ta farko cikin waɗannan masail da ya ambata, hukumut tayammumi, hukuncin taimama. Me hukuncin taimama? Wa dalilu mashru'iyyatihi, da dalilin shar'ancin taimama. Tunda an ce taimama shari'a ce da Allah ya aiko manzon Allah da ita, me hukuncin ta, kuma ina an ka shar'anta ta? Qur'ani yayi magana, sunna ta yi magana, in ta yi magana, a ina wurin? Mal ce at-tayammumu, ita taimama, mashru'un, abu ce wadda an ka shar'anta. Addinin da Allah ya aiko manzon Allah shi ya zo da taimama. Wa huwa rukhsatun min Allah azza wa jalla. In baka san hukuncin taimama ba, shine mala ya ce shi taimama rangwame ne daga Allah mai girma da ɗaukaka, li ibadihi, ga bayi ne. Allah haka ya ga dama ya rangwamta ma bayi ne. Idan wani abu ya kama wanda za a yi amfani da ƙasa a yi taimama, sai a yi taimama. Sai mala ya ce wa huwa, shi taimama, min mahasin hadhihi shari'a, yana cikin kyaukyawar mu'amalar da wannan shari'a ta manzon Allah ta yi da wannan al'umma ta shi. Shine wa huwa min mahasin hadhihi shari'a, yana cikin kyautatawan mu'amalar da shari'ar musulunci ta yi ma wannan al'umma. Mana inda an ce dole sai ka yi amfani da ruwa, akwai rashin lahiya, akwai rashin ruwan, sai ka je ka yi ta biɗa. A'a, in babu su, ga wani abu wanda an ka kawo ma ya zama badali game da ruwa. Shine mala ya ce wannan yana cikin kyaukyawar mu'amalar wannan shari'a ta manzon Allah. Wa min khasa'is hadhihi al-umma, kuma in baka sani baka sani, yana cikin hususiyya ta al'ummar manzon Allah kenan. Al'ummomin da gabanin manzon Allah su ba sa yin taimama. Taimama ta keɓanta ga wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ma hadisi ne ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cikin abubuwa biyar da manzon Allah ya ce an bashi, ya ce an sanya min ƙasa ta zama abin tsarki. Duk inda mutum ya rasa ruwa, zai yi amfani da ƙasa su zama mi? Ta zama abin tsarki ne. Shine mala ya ce wa min khasa'is hadhihi al-umma. To ina dalili akan taimama? Mala ya ce li qaulihi ta'ala, don maganar Allah maɗaukaki. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu. Duk inda ka ji an ambaci masu imani, da kai ake. Zaburo ka saurara ka ji miza a faɗi. Allah ya ce ya ku waɗanda kun kai imani, idza qumtum ila salati, in kun ka nufi yin sallah, ma'ana in kun tashi za ku yi sallah, fagasilu wujuhakum, ku wanke huskokinku, wa aydiyakum ila almarafiqi, ku wanke hannayenku zuwa gwiwar hannu. Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum, ku shahi kawunanku.
Wa arjulakum, da ƙahwahunanku, ilal ka'abaini, zuwa waton ka'ab, waton idanun sau. Kenan yanzu wanke ƙawahu za a yi ko shafawa za a yi? Nice muku wankewa za a yi, ba shafawa za a yi ba, don kira'o'i ne guda biyu, dukkaninsu shahararru ne, sai dai aikace ga kira'ar da manzon Allah ya aiki da ita. Zaka iya qira'a ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi. Kuna fahimta? Wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. Kuna fahimta? Kuma akwai ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum. Idan ka karanta wa arjulikum, a dafa alal mamsuhi. In ka karanta wa arjulakum, a dafa alal magasul. To aikace wani manzon Allah ya aikata? Manzon Allah wankewa yayi. Inda ake shafa shine in an sanya hufi. Saboda haka kowace ƙira'a za a ɗauke ta a aje ta inda manzon Allah ya aiki da ita, shi a fassara ƙira'at. Kuna fahimta? Wa in kuntum junuba, Allah ya ce in kun kasance masu janaba, faɗaharu, ku yi tsarki, ma'ana ku yi amfani da ruwa ku yi wanka, abinda mun kai bayani satin da ya gabata. Wa in kuntum marda, Allah ya ce in kun kasance marasa lafiya, aw ala safarin, ko kun kasance matafa, aw jaa ahadun minkum min al-ghaib, ko ɗayan ku ya je ya biya buƙata ce yayi bayan gida, aw lamastumun nisaa, ko kuma ya sadu da mata. Wannan ita ce fassara ta malaman tafsiri, duk da akwai Imamu Shafi'i, Muhammad bin Idris Shafi'i, shi yana ganin ba jima'i ake nufi ba, amma dai Allah yana nufin ko kun kai jima'i da mata, falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba, Allah ce fatayammamu sa'idan tayyiba, ku nufaci bagire mai tsarki, famsahu bi wujuhikum, ku shahi huskokinku, wa aydikum minhu, da hannayenku daga wannan turbayat. Ma yuridu Allahu li yaj'ala alaikum min harajan, Allah baya nufin ya kukumta gare ku, Allah baya nufin ya sanya muku kukumci, walakin yuridu li yudahhirakum, Allah yana nufin ne ya tsarkake ku, wa li yutimma ni'matahu alaikum, kuma ya cika ni'ima ce gare ku, la'allakum tashkurun, da kun kasance masu godiya. To kenan yanzu faɗin Allah Maɗaukaki wa in kuntum junuban, in kun kasance masu janaba, ma'ana idan matsala ta same ku kun kasance masu janaba, kenan yanzu in mutum na da janaba yana iya yin taimama ko bai iya yin taimama? Ko yayi gayaɗi ko ya sadu da iyali ne, in ka sadu da iyali janaba ta samu ko bata samu ba? To malam ya kafa wannan aya hujja akan mi cewa shar'ancin taimama. Sai dai abinda malamai suke cewa, shin ita wannan aya ita ce ta shar'anta arwalla da taimama tun harko, ko a'a ita wannan aya ta zo ta ƙarfafa, wato ta ƙarfafa mustahabbancin jaddada arwalla? Wasu adadi da yawa na malamai sun kace kafin sabkar wannan aya ana sallah. In ko ana sallah, to ko dole za a yi arwalla, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah baya karɓar sallar mutumin da ya hadasi sai yayi mi? Sai yayi tsarki. Kuna fahimta? Yanzu dai abin da naka son in ce muku, yanzu Allah ya ba mu abin da zai sa a yi taimama. Yaya ake yin taimama? Mala ya ce wali qaulihi sallallahu alaihi wasallam, da kuma maganar mai gidanmu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce as-sa'idu tayyib, bagire mai tsarki, kafi ka ya isan ma, wa in lam tajidil ma'a ashara hijajin, koda baka samu ruwa ba shekara 10 baka samu ruwa ba, to zaka iya amfani da ƙasa ka ci gaba da taimama ko tsawon shekara 10 an kai. Fa iza wajadta ma'a, in ka samu ruwa, fa amissahu basharataka, to ka sha, ka zuba ruwa ga jikinka, ma'ana ka yi amfani da ruwa ka yi wanka irin wankan da sunnar Manzon Allah ta nuna ma cewa shine wankan janaba. Wali qaulihi sallallahu alaihi wasallam, kuma saboda maganar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce al-ardu masjidan wa dahura, ma'ana ju'ila liyal ardu, an sanya min ƙasa, ma'a sanya mai shine Allah, an sanya min ƙasa ta zama masjidan, wurin sallah, wa dahuran, kuma ta zama abin tsarki na. Ƙasa ta zama wurin sallah kuma ta zama abin tsarki na. Sauran al'ummomin da sun ka gabata ba a ba su wannan ruhusa ba. Ma'ana sauran al'ummomin da sun ka gabata, kamar manzon Allah na cewa ni duk inda sallah ta kama zan tsaya nan in yi sallah. Kenan in kana bisa hanya ko kana cikin jirgi ko ina, duk inda sallah ta kama za ka tsaya ka yi sallah. Ma'ana duk abin da an ka sanya ma na faɗin ƙasa za ka iya tsayawa nan ka yi sallah, ba sai ka zo wani wuri da an ka keɓance ba. Wannan yana cikin sauƙi na wannan al'umma. Mala ya ce wa qad ajma ahlul ilmi, wato haƙiƙa ma'abuta ilimi sun yi ijima'i akan mi? Alama sharu'iyyati tayammumi, wato akan shar'ancin tayammuma. Malamai waɗanda ake kira malamai, waɗanda duniya ta yadda malamai na, sun yi ijima'i akan shar'ancin tayammuma cewa shari'a ce, amma da sharaɗi idza tawaffara shara'iduhu, idan sharuɗan yin tayammuma ya cika. Sharuɗan da in sun faru ana yin taimama, malamai sun yi ijma'i, ba wai saɓani na malamai sun yi saɓani ana iya taimama, a'a.
Malamai sun yi ijma'i akan shar'ancin yin taimama idza tawaffara shara'iduhu, idan sharuɗan taimama ya cika. Wa annahu qa'imun maqama tahara, wannan taimama yana tsayuwa ne matsayin tsarki, ma'ana yana tsayuwa matsayin tsarki bil ma'i, da ruwa. Me malam yake son ya nuna ma? In kai yi arwalla, duk abin da kake yi da arwalla, to in babu ruwa kai taimama, za ka yi wannan abin da taimama. Yanzu idan ka yi arwalla ka yi sallar magariba, za ka iya zaman ka kai sallar isha'i da wannan arwalla ko ba za ka iya ba? To ashe in kai yi taimama babu ruwa, kuma kai yi sallar magariba babu ruwa, har yanzu babu ruwa, ba wanda ya ce sai ka sake wata taimama. Kuna fahimta? Duk ita wato matsayin canji take ga arwalla. Duk abin da ka walwale arwalla, shi ka walwale taimama. Duk abin da arwalla ka yi, shi taimama ke yi. Kuna fahimta? Mala ya ce fa yubahu bihi ma yubahu bi shine bi tadahhur bil ma'i. Yana halatta da taimama duk abin da yake halatta da tsarki na arwalla. Abin da in an yi arwalla ana yi, to shi yake halatta ga taimama shi ma a yi. Min salatin wa tawafin wa qira'atil qur'an. Mala ce min salati, na sallah. Ana sallah babu arwalla? To in ana sallah da arwalla, to ita ma taimama duk sallolin da aka yi da arwalla ana yi da ita. Wa tawafin, da tawafi, wa qira'atil qur'ani, da karatun alqur'ani, wa gairi zalika, da wani wannan. Mun faɗa shekaran jiya cewa ba wani dalili daga Allah ko manzon Allah da ya nuna sai kayi arwalla zaka yi karatun alqur'ani. Muka ce ma anzalallahu biha min sultan. Don haka siffa ce ta kamala, in kayi arwalla haka an ka hiso, amma ba wai arwalla ba, ko janaba gare ka zaka ɗau qur'ani ka karanta, Allah bai hana ba, manzon Allah bai haranta ba, saboda shi mumini ba najasa ba ne, mushriki shi an najasa. Wannan ya gabata baya. Mala ya ce wa bi zalika tasbutu mashru'iyyati tayammumi, da wannan abin da mun ka faɗa shar'ancin taimama yake tabbatuwa bil kitabi was sunna wal ijma', a alqur'ani da hadisi da kuma ijma'in malamai. A ina malam yana nuna ma, ya kawo ma aya, ya kawo ma hadisi, ya faɗa ma malamai sun yi ijma'i. Shi yasa ya ce ma da wannan dalilin da ni kawo, wato tasbutu mashru'iyyati tayammum bil kitabi was sunna wal ijma', shar'ancin taimama yake tabbatuwa da alqur'ani da hadisan manzon Allah da ijma'i na malamai. Sai malam ya cira ta ya ce mas'alatu saniya, mas'ala ta biyu. Me mas'ala ta biyu? Shuruɗu tayammum, sharadin taimama. Wani sharadi ke sa a yi taimama? Wal asbabul mubiha lahu, wato da sabubba waɗanda suke halatta wa mutum taimama. Za a faɗa ma ga sharaɗin yin taimama, ga kuma sabubban da in sun faru to suna sabbaba ma cewa lalle yanzu za ka yi taimama. Menene sharaɗin? Mala ya ce yubahu tayammumi inda al'ajazi an isti'malil ma'i. Taimama tana halatta wani lokaci inda al'ajazi an isti'malil ma'i, lokacin da mutum ya kasa ga amfani da ruwa. Ah, yanzu ba wai ruwan abbaru ba, akwai ruwan, amma ruwan nan in ka taba su saboda wata matsala da gare ka, akwai wani abu da yana iya samuwar ka, to yanzu amfani da ruwa ya faɗi. Malam sai ya baka misali, in ma li faqadihi, ko dai saboda rashin shi ruwan, aw li khawfi darari min imalihi li maradin fil jismi, ko saboda jin tsoro na cuta idan ka yi amfani da ruwan, limaradin, saboda wata rashin lahiya da aga jikinka, kana jin tsoron kana da wata rashin lahiya, in ka taɓa ruwan zai haifan ma wata matsala, fil jismi, a cikin jikinka, aw shiddati bardin, ko tsananin sanyi, sanyi yayi yawa baka iya taɓa ruwan nan, kuma in ka taɓa su rashin lahiya za ta iya samun ka ko za ta ƙaru. To yanzu ba wanda ya ce ma sai ka taɓa su haka nan, sai ka yi taimama. Kun ga akwai ruwan amma baka da iko na amfani da waɗannan ruwan. Kuna fahimta? Don haka ma ya ce saboda tsananin sanyi, li hadisi Imran bin Husayn, don hadisin sahabin manzon Allah Imran dan Husayn, Allah ya ƙara yadda da Imran dan Husayn, cewa alayka bis sa'id tayyib, ina umurninka da bagire mai tsarki, fa innahu yakfika, ya isan ma. Shari'ar da Allah ya kuma manzon Allah sauƙi gare ta, bagire mai tsarki ya isan ma. Wa sayati mazidu bast lizalika ba'da qalil. Mala ya ce ƙarin shimfiɗa na bayani zai zo bayan ɗan lokaci kaɗan, zan shimfiɗa ma bayanai da suke nuna wannan abin da an ka faɗa, ga bayanai game da shi. Mala ya ce wa yasihu tayammum bi shuruɗin atiya. Mala ya ce taimama yana inganta amma da sharaɗi, bi shuruɗin atiya, da sharuɗan da suke zuwa. Taimama yana inganta na da sharuɗa ga sunan. Menene sharuɗan? Mala ya ce na farko anniya, shine niyya. In ka yi taimama babu niyya, taimama ba ta yi ba. Kenan niyya sharaɗi ta cikin ingancin taimama. Wa hiya niyyatu istibahati sala, shine niyya ta halaccin sallah. Kana son yanzu za ka yi niyya ta mi? Ma'ana lokacin da za ka yi taimama kana son ta halatta ma sallah.
Kuna fahimta? Mala ya ce wa niyyatu, ita niyya, sharɗin fi jami'il ibada, ba wai ga taimama ɗaya ba, sharaɗi ta ga dukkanin ibada. Duk abin da an ka ce wannan abin ibada ne, to sharaɗi na auren niyya. Wannan wata ƙa'ida ta malamai wadda sai ka tsaya da kyau ka fahimce ta. Wato akwai abin da yake nazafa ne, kuna fahimta? Wannan tsafta ne. Akwai abin da yake ibada ne. To duk abin da yake nazafa ne, malamai sun ka ce bai da buƙata da niyya. Duk abin da yake ibada ne yana da buƙata da niyya. Kuna fahimta? Misali, tuwahin kana najasa tattaba. Yanzu ita shari'ar da Allah ya aiko manzon Allah ta umurce ka da wanke najasa. Shin yanzu wannan wanke najasa ibada ne ko tsafta ne? Kuna fahimta? Wasu sun ce tsafta, wasu sun ce ibada. To idan muka ce tsafta ne, wannan ba mu da iskali, saboda tsafta abu ce wadda take hissi, ba ma'awi ba, saboda in ka wanke zaka tabbatar da lalle babu najasa, ka wanke ta. To amma yanzu inda najasa za ta taba tuwahin ka, kayi zaman ka da najasa, ka saba ma Allah ko baka saba ba? Ashe umurni da an ka baka na wankewa matsayin me yake? To malaman da sun ka ce nazafa ce ba ibada ba ce, suka ce inda wata najasa za ta taba tuwahinka, baka sani ba, sai kuma ruwa su wanke tuwahin, kaga baka yi niyyar wankewa ba, ta wanku. Amma yanzu kana kwana sai wani ya zo ya kama hannuwanka ya yi ma arwalla, kuna ya gama sarai, bayan ya gama sai ya tashe ka, kace da Allah ba ni buta in yi arwalla, ya ce ai sai da ni ma arwalla sannan ne tashe ka. Arwalla ta yi? Arwalla ba ta yi ba. Amma ga kumanta cikin malamai akwai mai ra'ayin cewa arwallahu ita ma nazafa ce ba ibada ba, irin Imam Abu Hanifa. Karanta Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid na Ibn Rushd al-Maliki, sai dai bai da dalili kowane iri. Kuna fahimta? Don haka sai a ɗau magana tai a aje mai abinai. Don haka mala ya ce wa niyatu, niyya, sharɗin fi jami'il ibada, sharaɗi ta ga dukkanin ibada. Duk abin da aka ce mai ibada, to dole na ayi niyya a ciki. Mala ya ce wa tayammum, ita ko taimama, ibadatu, ibada ce. Taimama ibada ce. Tunda ko ibada ce, ashe sharaɗi na sai an yi niyya. Mala ya ce na biyu al-islam, musulunci. Fala yasihu min al-kafir, taimama bai inganta ga kafiri. A to kai da aka bai dakka musulunta, mi ruwan mutane da taimamarka? Kenan ko kafiri ya buga ƙasa yayi taimama, yayi wahalar banza, li'annahu ibada, don ita taimama ibada ce. Muna fahimta? Na uku mala ya ce al-aqalu, hankali. Mala ce fala yasihu min ghairi al-aqil, taimama bai inganta ga mahaukaci, tuburan ɗinkin daren sallah, ɗiban ruwan la'asar. Don haka ko ya buga ƙasa ya yi taimama, kaga ta yi lahiya lau, wahalar banza ta yayi. Missa mala ya ce kalma januni, kamar mahaukaci, wal muqma alaihi, haka kuma wanda ya suma, wanda farfadiya ta buge, wanda duk wanda ya hita hayyaci ne, wato ya some, to bayan ya holko, kuna fahimta? Yanzu taimama ce ta walwale. Ba a la'akari da taimaman wanda suma ya zoma ko farfadiya ta zoma, kamar yadda ba a la'akari da taimaman mahaukaci. Malaci at-tamyiz, wato mayyazewa, ya zan yaro yana iya gano wannan ibada ce, wannan ba ibada ba. Misali, yaron da 'yan an shi sahu yana gano cikin sahun sallah ake, baya hita. Amma yaron da ana cikin sahu zai koma gaban liman, ya koma gewayewa, ya koma dawowa, ana kora tai, ba mumayyazi ba ne. Kuna fahimta? Malam da ya kawo kalmar at-tamyiz ya ce fala yasihu min ghairil mumayyiz, bai inganta ga wanda ba mumayyizi ba. Wa huwa, kamar ka ce to wane na abba mumayyizi ba? Yace man kana duna sabi'a, wanda bai kai shekara 7 ba. Kenan malam yana nuna ma in yaro ya kai shekara 7, to mumayyizi na, ana iya koya mai taimama, kuma in ya taimama ta yi. Amma yanzu dan shekara 5, dan shekara 4, to ko ya yi taimama ba ta da bambanci da bai yi taimama ba, kawai wargin ƙasa na yayi. Kuna fahimta? Mala ya ce na biyar, ta'azzur isti'malil ma, wuyatuwar amfani da ruwa. Yanzu samun ayi amfani da ruwa ya wuyata, in ma li adamihi, ko don rashin ruwa, an debi ruwan ba a samu ba, li qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah da ya ce falam tajidu ma an, ba ku samu ruwa ba, fatayammamu sa'idan tayyiba, ku nufaci bagire mai tsarki, ma'ana ku yi taimama. To wurin maganar rashin ruwa, magana da ake tsotsota a hadisan manzon Allah, ba wanda ya ce sai ka tafi kilomita kaza, ba wanda ya ce sai ka bar unguwar ku ka tafi wata unguwa. Ka zo masallacin Malam Musa Lukuwa, ka buɗe honho babu ruwa, ka ce ma yaro kai samo min ruwa nan, ya ce a to ko mu gidan mu ruwa aka bida. Ba wanda ya ce maka ta gidaje kwankwasa gidajen mutane su dan ma ruwa, buga ƙasa ɗaya za kai kai taimamaka.
Kuna fahimta? Ah, to yanzu sauƙi na ruhusa ta an kai ma sai zan taimama ta har wallahi ya. Ai kamar wurin yin taimaman na wasu malamai sun ga ce sai ka faro da nan ka juyo ka juyo, ah to ba sai in yi wancan ba. Sauki an kai ma sai zan abin da an kai ma sauƙi ya yi wancan wahala. Kuna fahimta? Don haka ba sai ka tafi ɗan ruwa wurare kaza wurare kaza ba, an abin da duk ake kira rashin ruwa shike sabbabawa. Kana duba misali, kana da ruwa, ruwan gora gudana, in ka yi arwalla kana jin ƙishirwa, ba wanda ya ce ka yi arwalla da su ka yi ta hamma. Kawai za ka shanya ruwanka ka buga ƙasa ka yi taimama. Kuma ita taimaman nan duk abin da yake ɗaukar sunan ƙasa za a yi taimama da shi. Kamar duci, ba wani dalili daga Allah ko manzon Allah da ya nuna ba a taimama ko ga gina ko ga duce ko ga wani abu. Wannan abin da aka ca sai ka tafi ka kwaso turɗa, kuna ganin wasu masallatai har ƙasa aka ɗan kwasa a aji. In case of wanda bai iya taɓa ruwa ga abin, babu wanda ya saka wannan. Kuna fahimta? Addinin da Allah ya aiko manzon Allah sauƙi gare shi. Ka taho masallaci kawai buga hannuwanka ɗaya za kai ka yi taimama. Allah ya ji kan Imamu Abu Hanifa, yace ana taimama koda da ƙurar tuwahi. Ƙura in ka kakkaba irin ƙuran nan gubbar siya, wato ƙura ta tuwa, shi ma yana nan cikin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid na Ibn Rushd al-Maliki. Wato wannan littafin yana da kyau sosai, yana tattauna maganganun malamai kuma ya kai ka cewa ga dalilin da sun ka dogara, sai dai ya zama aiki gare ka kai ko ka zo ka ga dalilin ya inganta ko bai inganta ba. Kuna fahimta? Mi a gaba? Mala ya ce saboda maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce inna sa'ida tayyib, wato bagire mai tsarki, dahurul muslim, shine abin tsarkin musulmi, wa illam yajidil ma'a 10 sinina, ko bai samu ruwa ba shekara 10. Fa iza wajada al ma'a, in ya samu ruwa, falyamissahu basharatahu, to yayi amfani da su ya zuba ma jiki ne, fa inna zalika khairun, wannan shi ya zama alkhairi. Imam Tirmidhi ya fitar da hadisin. Akwai maganganu da yawa da malamai sun kai akan hadisin, sai dai hadisin ya kai labari, hadisi ne hasanu. Mala ya ce aule haufihi darari, ko saboda jin tsoro ne game da wata cuta, bisti imalihi, saboda amfanin da zai yi da ruwa, in yayi amfani da ruwa cuta za ta same shi, illa in ma limaradin, ko saboda rashin lahiya wadda yukhsha ziyadatu, ake jin tsoron karuwarta. Yanzu bai da lafiya amma kuma yana iya amfani da ruwa, amma in yayi amfani da su rashin lafiya za ta iya karuwa. Mala ya ce au ta'akhkhura shifa'ihi, ko jinkirin waraka. A'a, yanzu yana iya amfani da ruwan, sai dai ciwo ne yana iya ƙara wani lokaci bai warke ba, har yanzu shi matsayin wanda lalura faɗuwar yin arwalla shine ta faɗi gare shi. Mala ya ce bisti imalil ma, saboda amfani da ruwa, li qaulihi ta'ala, don maganar Allah ya ce wa in kuntum marda, in kun kasance marasa lafiya. Rashin lafiyan nan ba a ayyana wacce kala ba, a'a, akwai rashin lafiya wadda ta same ka, wadda bincike na adibba ya nuna wannan rashin lafiya taka in ka taɓa ruwa irin wannan lokaci zai sabbaba ma ƙaruwar rashin lafiya, za ka yi taimama. Kuna fahimta? Ma'ana mutum da ya san abin da in yayi kaza aka nuhi uzuri na shari'a. Kai ya zan gaye kawai kake kawai ka ce ai an yi ma rangwame, kana da yan matsala kaza. A abin da shari'a ta karɓi wannan uzuri, Allah ya sani in kana iya yi da gangan na kaki. Wala hadisi sahibi shujja, wato da kuma hadisin ma'aboci raunin nan, mutumin da ya rauni. Wa fihi, a cikin hadisin, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, maganar manzon Allah da ya ce qatluhu qatalahumullah, qatluhu sun kashe shi, qatalahumullah, ba su kyauta ba. Domin wannan tana cikin kalmomin da la yuradu zahiru, ba zahirin su ake nufi ba. Ba wai annabi na nuhin sun kashe shi Allah ya ɗebe musu albarka ba, ba haka manzon Allah ka nufi ba. Annabi yana amfani da irin waɗannan kalmomi, kuna fahimta? Kamar da yake ce ma wani sahabi sakin latka ummuka. In zaka fassara hadisin kamar yana nuna mahaifiyarka ta yi wabinka, amma ba haka annabi ke nufi ba. Abin da annabi ke nufi, kash, ashe kana da karamcin fahimta. To ko a Hausa akwai irin wannan misali, sai ka ji Alaramma ya ja Qur'ani, ya ja, ya shiga wagga aya, ya shiga wagga aya, kana tan ka ce shege mallan, kai kana nufin bai da uba. To kaga wanda bai san abin ba sai ya ce wallahi habbaci ne yayi. Kuna fahimta? To akwai irin waɗannan kalmomi har da Larabci waɗanda ba zahirin su ake nufi ba. Kuna fahimta? Halla sa'alu idza lam ya'lamu. Me yasa ba su yi tambaya ba in ba su sani ba? Kawai ku ba da fatawa ba tare da ilimi ba. Ai ya kamata an tambaye ku ba ku sani ba, ku ce ba ku sani ba. Kuna fahimta? Halla sa'alu idza lam ya'lamu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mi innama shifa'ul ayyi as-su'al. Abinda awwaraka, kuna fahimta, na wanda ya kasa, Warakar kasawa shine tambaya. Menene kasawa? Abinda iliminka bai kai ba, ko a'a ka san abin yanzu ya shafa da gare ka, shine tambaya. Duk wanda ya tambaya shikenan ya wuce. Ma'ana yanzu da malamin da ya shekara 30, 40 yana karanta sheka abu, da kai da ka tambaye shi yau ya kwaɗa ma, yanzu fa shikenan ka sani ya sani. Don haka abin da an waraka ta wanda ya kasa shine mi? Tambaya. Sai mala ya ce auli shiddati bardin, ko a'a saboda tsanani na sanyi wanda yukhsha ma'ahu dararu, ana jin tsoron cuta tare da wannan, ma'ana shi mai rashin lahiyar ana ji mai tsoron zai kamu da wata cuta, awil halak, ko halaka, ana jin tsoron in ka taɓa ruwa za a iya hasarar ka gaba ɗai. To ba imani na baka ce kai Ahlus sunna wal jama'a kake, za ka yi amfani da ruwan bis imalil ma'i, ta hanyar amfani da ruwan in kai. Mala ce li hadisi Amr bin al-As, saboda hadisin Amr dan As, Allah ya ƙara yadda da shi, annahu lamma bu isa fi gazwati zati salasil, lokacin da anka tura shi a wannan yaƙin, shi Amr bin al-As qala, ya ce ihtalamtu, na yi maholki, ni da kaina na yi maholki, fil laila barida shadida, a wani dare, wato wani dare mai tsananin sanyi, an yi wani dare ni yi maholki, shine fi lailatin barida shadida, shadidatul bard, a wani dare mai tsananin sanyi ni yi maholki. Fa ashfaqtu, sai ni ji tsoron, in iktasaltu, in ni wanka, an ahalaka, in halaka. Amr bin al-Asi wani dare ne mai tsananin sanyi, gashi yayi maholki, ya ji tsoron in yayi wanka zai iya halaka. Yace fa tayammamtu, sai ni taimama, wa sallaitu bi ashabi salata subhi, ni salla ga abokanina sallar asuba, ni taimama ni salla. Ma'ana maholki yayi, ana tsananin sanyi, kawai ya hito ya sha toka, ya buga ƙasa, ya taimama, ya shiga ya ba da sallah. Akwai wanda ya sani? Babu wanda ya san abin da an ka yi, amma wannan yana hikaito ma shi don ka san shari'a ta. Ba wanda ya ce ka to ka ce don Allah in akwai wani nan ya ba da sallah, ina da matsala yau, taimama ne. A'a, lahiya lau, tunda shari'a ta ce ma, wato ku kula da wata ka'ida. Allah ya ji kan Imam Bukhari. Duk wanda in yayi sallah shi ɗaya tayi, dan an bi shi sallah tayi. Abinda ake so ka yadda wannan in yayi sallah tayi, eh, to in an bi shi sallah tayi. Kuna fahimtar ka'idar? Ma'ana yanzu mai janaba in yayi taimama yayi sallah tayi, to shikenan za a bi shi sallah. Kuna fahimtar wannan? Na shidda, malam ya ce an yakuna tayammum bit turabi tahur, wato taimama ta zama da turɗa, ƙasa mai tsarki, gaida najasin, ba mai najasa ba, ba a taimama da ƙasa mai najasa. Kat turabil lazi asabahu baulun, kamar turɗaya wadda boli ya same ta, walam yadhur minhu, bai tsarkaka ba, shi ƙasan bai tsarkaka daga bolin ba. Lahu gubbarun ya'laqu bil yadi, ya zama yana da wata ƙura, wata ƴar ƙasa wadda take ratayuwa da hannu, in waje da hu, in ya same shi. Liqaulihi ta'ala, don maganar Allah da ya ce fatayammamu sa'idan ba, ku yi taimama bagire mai tsarki, ma'ana ku nufaci bagire mai tsarki. Famsahu bi wujuhikum, ku shahi huskokinku, wa aydikum minhu, da hannayenku daggare shi. Qala Ibn Abbas, ɗaya daga cikin malamai cikin sahabban manzon Allah, Abdullahi dan Abbas, ya ce alaihi min ramlin aw hajarin, ya tabbata gare shi, shi wanda ya samu kai ne cikin wannan halin, ya yi taimama ko da rairai ko da duci zaka iya taimama. Ina dalilin dan Abbas? Yace li qaulihi ta'ala, don maganar Allah da ya ce fattaqullaha mastata'tum, ku tsoraci Allah gwargwadon iko. Abinda ya sawwaka gare ka wanda shi kake iya yi sai kai. Marar lafiya na yana cikin yanayi, baya da ruwa, sannan kuma ga lokacin sallah yayi, babu wata turbaya wurin, sai ya diba, ya dibi bangon da yake kusa gare shi, sai ya buga bangon yayi taimama. Kuna fahimta? Qala al-Auza'i, Imam al-Auza'i ya ce ar-ramlu min as-sa'id. Ar-ramlu da anka ce rerai, min as-sa'id, yana daga cikin abin da ake kira sa'id, yana daga cikin bagiren da Allah ya ce fatayammamu sa'idan tayyiba. Sai mala ya ce mas'alatu salisa mubtilatu tayammum. Mas'ala ta shine mas'ala ta uku, ababen da suke bata taimama kenan. Akwai abubuwan da in sun faru taimama ta ɓaci. Menene waɗannan abubuwan? Mala ya ce wahiyal ashiya'u allati tufsiduhu, sune abubuwa waɗanda suna ɓata taimama. Wa mubtilatuhu salasa, wato abubuwan da suke ɓata taimama abubuwa ne guda uku. Mala ya ce yabdulu tayammum, taimama tana ɓaci, tana lalacewa, an hadasil asgar, daga ƙaramin hadasi. Ƙaramin hadasi yana ɓata taimama. Bi mubtilatil wudu'i, da duk abin da yake ɓata arwalla, duk abin da kasan yana ɓata arwalla to yana ɓata taimama. Wa an hadasil akbar, haka kuma hadasi babba, bi mujibatil ghusl min janaba, wato hadasi babba abin da yake wajabtar da wanka, kamar janaba, wa hailin, da haila, wa nifasin, da jinin biki, kamar janaba, kamar haila, kamar jinin biki.
Fa iza tayammama an hadasin, mala ce idan mutum ya tayammama don wani hadasi asgar, ƙaramin hadasi, summa bala, sannan ya boli, au taghawwada, ko yayi ba haya, badala tayammumu, tayammama ta ɓaci. Mutum na ya taimama sai kuma yayi boli ko ya ba haya, wannan taimama ta lalace. Li'anna tayammuma badalun anil wudu, idan taimama badali na, canji na, wakili ne na arwalla. Wal badalu lahu hukumul mubdali, wanda an ka ce ya wakilci wane, to yana da hukuncin wane ɗin nan. Taimama ba ce an kai ta wakilci arwalla ba, to hukuncin arwalla take ɗauka. Wa kaza tayammumu anil hadasil akbar, haka taimama game da babban hadasi, mutum na yayi janaba ta kama shi sai yayi taimama. Kuna fahimta? Sai mala ya ce na biyu, wujudil ma'i, samuwar ruwa. In kana tayammum li adamihi, in taimamar da kai saboda rashin ruwa ne. Ku kula da abin da yasa malam ya ce haka. Dama ba sababin rashin ruwa ka sa ai taimama ba. To ai mun huɗu yana yiwa akwai ruwan, amma akwai rashin, wato baka da iko na amfani da ruwan. To tunda baka da iko na amfani da ruwan, kaga samuwar ruwa bai walwale ma taimamar ka ba. Misali qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, don maganar manzon Allah da ce fa iza wajadta ma'a, idan ka samu ruwa, fa amissahu basharataka, to ka shafa, ka zuba su ga jikinka, ma'ana ka shafa ruwan ga jikinka, ka yi wanka. Wa qad taqaddama, bayanin wannan ya gabata. Mala ce na uku, zawalul uzur, wato gushewar uzuri. Uzurin da ya sa ka taimama, to yanzu ya gushi. Mi asababin yin taimamaka? Rashin ruwa, to yanzu ruwa sun samu. Mi asababin taimamaka? Rashin lahiya, yanzu ka warke. Mi asababin taimamaka? Rashin ruwan zahi, to yanzu an samu ruwan zahi ga sunan. Kuna fahimta? Shine malam ya ce gushewar uzuri allazi min ajalihi shari'at tayammum, wanda ta sanadiyya ce an ka shar'anta taimama, min maradin wani hauhi, kamar rashin lahiya ko makamanci ne, wanda sababi ne an ka ce kai taimama. Malam ce mas'alatul rabi'a, mas'ala ta huɗu, sifatu tayammum, siffat taimama ya ake yi, wa kaifiyatuhu, da kaifiyat taimama. Ma'ana siffat taimama shine wa kaifiyatuhu, kaifiyat taimama, an yanwuya, mutun shi zama yayi niyya, itiqadi ne ga zuciya cewa zai yi taimama. Summa yusammi, sannan ya ambaci Allah cewa bismillahi, wa yadribu al-arda bi yadayhi darbatan wahida, ya bugi ƙasa da hannayensa bugu guda ba biyu ba. Kuna fahimta? Summa yanfukhu ma, sannan ya bushe su, aw yabda'u ma, ko ya kakkaɓe hannayen, ya bushe ko ya kakkaɓe. Summa yamsahu bihima wajhahu wa yadayhi, ya shafi hannayensa da huskarsa, ila rusugaini, zuwa ga wuyan hannu, li hadisi Ammar, saboda hadisin Ammar bin Yasir. Wa fihi at-tayammum darbatun, cikin hadisin cewa taimama bugu guda ne, lil wajhi wal kaffaini, saboda huska da tafuna. Wa hadisi Ammar annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah qala lahu, ya faɗa gare shi, ya ce inna ma kana yakfika an tasna'a hakaza, abin da ya isa ma shine kayi kamar haka. Fa daraba bi kaffihi darbatan alal ardi, ya buga tafi ne bugu guda ga ƙasa, summa nafdaha, sannan ya kakkaɓe ta, summa masaha bihi mazahar kaffaihi bi shimalihi, ya shahi zafirin tafi ne da hagu ne ya shafa, au zahara shimalihi bi kaffihi, koko zahirin dama ne da tafi ne, summa masaha bihi ma wajhahu, sannan ya shahi huska kai. Abin da ya kamata nan mu sani, na faɗa muku cewa abin da ya tabbata daga manzon Allah taimama shi na ka buga ƙasa ka shafa huska ka shafa hannuwa, ko ka buga ƙasa ka shafa hannuwa ka shafa huska. Wannan shi ɗaya ya tabbata a cikin taimama. Akwai maganganun malamai akan taimama, amma babu buƙatar kawo su don hadisin Ammar. Kun san abin da ya faru ga Ammar? Yace ba asani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi hajatin, manzon Allah ya aike ni wurin wata buƙata. Missa Ammar bai faɗi buƙatar ba? Saboda babu buƙatar sanin ko wace buƙata ta manzon Allah ya aike shi. Yace fa ajnabtu, sai janaba ta kama ni. Ta kama wa? Ta kama Ammar bin Yasir. Da janaba ta same ni, ya ce falam ajid alma, ban samu ruwa ba. Nayi neman ruwa ban sa, ma'ana lokacin da janaba ta kama ni ban samu ruwa ba. Amma bai faɗa mana ba wace janaba, janaba ce ta maholki, janaba ce ta iyali, babu buƙatar mu san wannan. Mu dai Ammar ya ce muna manzon Allah ya aike shi, janaba ta kama shi bai samu ruwa ba. To me kwaru? Yace fatamarraktu kama ta tamarragu daba, sai ni yi surmuye irin wanda dabba ka surmuye. Kun san surmuye? Nin mulmula ga ƙasa. Kudi in dabba na son ta dan abin nan ta huta ta wanke jikinta, ba mulmulawa ta kai ba? Amma ya ce kawai to ni birgima, kai ga wani bahaushe nan, ni yi birgima, ni yi birkiɗa irin wanda dabba ka birkiɗa. Kuna fahimta? Ma'ana shi ya aza haka na aka taimama. Sai ya zo ya ambata ma manzon Allah cewa janaba ta same shi, amma ga wanda yayi. Sai manzon Allah ya ce inna ma yakfika an taf'ala bi yadayka hakaza, Kai Ammar, ya isan ma ka aikata haka da hannayenka. Sai Annabi ya buga ƙasa, ya shafa nan, ya shafa, shikenan taimama ta ƙare. Wannan shine kawai at-taimama ta sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya kamata, saboda ƙurewar lokaci sai mu tsaya nan, amma mu ci gaba da addu'o'in da mun ka saba wa ƙasa. Muna ta addu'a: ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, Allah, wannan ƙasa ta mu, Allah ka kawo mata zaman lahiya. Ya Allah, ka kawo ma wannan ƙasa zaman lahiya. Allah, ka san halin da arewacin Najeriya take ciki na ta'addancin 'yan ta'adda. Ya Allah, kai ka magani, Allah ka yi maganin su. Ya Allah, ka yi maganin su. Ya Allah, ka tumuje su Turji. Ya Allah, ka tumuje su Turji. Ya Allah, da turuzan birni da turuzan daji, kai ɗaya ka iya maganin su. Ya Allah, ka yi maganin su. Ya ku al'umma, wato fiya fiya na Murtala Asa da ya hesa, kowa zai hito, kowa zai hito ya nuna huska kai. Sadda ni magana na haɗe wani malami, to amma sun nuna huskokinsu ko ba su nuna ba? Cewa ni turuzan birni sun tura ma Bello Turji saƙo, na haɗe kowa an ka tura su da kansu, sai ka ga mallami ya hoto da mu an ka zo. To akan maka Allah, kai ka tona makanka asiri. Mu abinda muka cewa, ya Allah, ko suwa naka tura ma Bello Turji saƙo, Allah ka tona musu asiri. Kuma abin mamaki, shi fa Bello Turji jahili na, saboda haka ba asiri da Bello Turji. Su ba sun taho sun ce ai kaza ai kaza ba. Na faɗa muku, shi Bello Turji hitowa yayi sanarwa, yace gwamnatin tarayya ta aiko mai saƙo. Bi a saƙon da ta aiko ma? Yace tana son a yi sulhu. A ina? Bakin Shinkahi. Don an samu wasu daƙiƙai wai ai Bello Turji inda ai yanki ne ba a koma kashe kowa ba. Yanzu don Allah, akwai daƙiƙi irin wanda ya tsammanin wai ta'addancin Bello Turji bakin Shinkahi ya tsaya? Akwai daƙiƙi iri ne? Don haka Bello Turji sai ya ce local government 14 na Zamfara gwamnatin tarayya ta aiko mai, ana son a yi sulhu. Yace kuma akwai maganar da ba ta haɗuwa nan. Ya haɗu wannan ko bai haɗi ba? Bello Turji, in ka haihu, haɗa mana maganar da sun ka haɗa ma wadda ba ta haɗuwa ga hili. Ko wace irin magana ta, Allah ya tona asirinta. Ko wace irin magana ta, Allah ya tona asirinta. Ya ku al'ummar musulmi, wallahi addu'o'in ku naka aiki, addu'o'in ku naka aiki. Bello Turji ya kashe maza, ya kashe mata, ko Bello Turji ba tuba yace zai yi ba. Mu abinda mun ka ce, in Bello Turji ya ce zai tuba, miya illa? Allah yana karɓa tuba ko bai karɓa? Sai Bello Turji ya tuba, ya miƙa kai ne ga gwamnati, ya miƙa makamai ne, sai gwamnati ta diba waɗanda yawa ta'addanci, wanda ake biya a biya shi, wanda ake biya haƙƙi ne a biya shi cewa ya tuba. Amma yanzu Bello Turji ba tuba ya ce zai yi ba. Turuzan birni ganin sun kai za a kashe Bello Turji, sai sun ka hito da maganar sulhu cewa ya riƙe makamai ne, wai har saboda wai rashin sanin Allah, wai abinda suka cewa ai akwai hada tsakanin yan ta'adda wa junansu, in ka amshe makami da gare su. Har wani malami ne ga yana bankare aya, wai Allah ya ce in jama'un mu'minai guda biyu suna faɗa. To su an mu'min nan wai da su Bello Turji da mutanen gari. Wa in ta'ifatan min almu'minina tatalu, wa in jama'u guda biyu na mu'minai suna faɗa, Allah ya ce fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu tsakanin su. Fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafiya ila amrillah. Yace idan guda ta yi zalunci, ta yi shishigi, ma'ana ta kibari, fa qatilu allati tabghi hatta tafiya ila amrillah, ku yaƙi wadda ta yi zalunci har ta komo zuwa ga umarnin Allah. Yace to yanzu wasu sun ce sun yarda da sulhu, wasu sun ce ba su yarda ba. Yanzu wanda ya ce ya yarda, in ka amshe mai makami, don Allah yanzu da yaya za ka yi da waɗanda sun haka mai hari? Me ya kasan ya nuna su Bello Turji da an kai sulhu da su a ban musu makamansu. Kuma saboda rashin sanin Allah, wai har suke bada misali da Dogo Gide. Jama'a, Dogo Gide ya kai dan ta'adda ko bai kai ba? Wai sai sun ka ce yanzu kamar Dogo Gide, abin da ya shafi ɓangaren Kaduna zuwa Neja, ai kowa ya san akwai yan Boko Haram. Su wane ne yan Boko Haram? Su ne yan Ansaru. Wai malami ya runce idanu shi ƙarya, wai Dogo Gide faɗa yake da yan Boko Haram. Wallahi ko mata ce ta san ƙarya ta yi. Kun san dalili? Dogo Gide ya halbu jirgin sojojin Najeriya. Kun ga wannan ko ba ku gani ba? Ya halbi jirgin sojojin Najeriya, ya kwado, ya bi sojojin Najeriya ɗai bayan ɗai yana kashewa, kuma ya bido ya tura ma duniya yana haɗin lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yana maganganu da takarda ce irin ta yan Boko Haram. Wai wannan aka cewa wai yana yaƙin yan Boko Haram, wai har da cewa in ka amshe ma Dogo Gide makami, ai a wannan abin da kai baka kyauta ba. Wai su suna nufin a bar ma yan ta'adda makami. Don Allah, sun zalunce ko ba su zalunce mu ba? To ku ƙara daga hannu mu yi addu'a.
Ya Allah, waɗannan azzalumai da ka sun suwa Bello Turji mahita, Allah muna roƙonka, Allah ka isa ma al'umma gare su. Ya Allah, duk mai son yawa Dogo Gide mahita, Allah ka isa ma al'umma gare shi. Ya Allah, duk mai son yawa Ado Aleru mahita, Allah ka isa ma al'umma gare shi. Ya Allah, ka yi musu hukuncin da ya dace da su. Ya Allah, ka kare su. Ya Allah, kai ka damƙa, Allah ka damƙe su da damƙarka. Ya Allah, ka isa ma al'umma musulmi. Ya ku al'umma, ku yi ta jefa musu irin waɗannan addu'o'i, don wallahi babu ta'addanci da zalunci kamar kana gani mutum ya sama mota wuta ya ƙone ta da mutane, bai ce zai tuba ba. Akwai ayar da suka kawo wai ita ayar sulhu, kuma wallahi duk sun san ita ayar ba ta da alaka da sulhu. Shine faɗin Allah, Allah ce innama, innama adatu hasanin Allah ya amfani da ita. Allah ce abin sani kawai, jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu, sakamakon waɗanda suke yaƙuwar Allah, suke yaƙuwar manzon Allah. Ya aka yaƙuwar Allah? Malamai sun ce an kawo sunan Allah wurin don mi? Saboda girman ɓannar da sun kai. Ma'ana sai mu kaddara innama jaza'ul ladina yuharibuna ibadallah, sakamakon waɗanda suke yaƙin bayan Allah, kamar yadda Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin fa in lam taf'alu fa azanu bi harbin min Allah wa rasulihi. Ma'ana akwai mai iya yaki da Allah? Ana kawo sunan Allah na don a gwada ma girman banna. Don haka Allah ya ce innama, abin sani kawai, jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu, wato sakamakon waɗanda suke yaƙin Allah, suke yaƙin manzo Allah. Mi za a yi musu? Allah ce an yuqattalu, a kakkashe su, aw yusallabu, ko a yi tsiran su, aw tuqadda aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko a kace hannun dama ƙafa hagu, shine aw tuqadda aydihim wa arjuluhum min khilafin, aw yunfaw min al-ardi, Allah ce ko a kore su da bayan ƙasa. Zalika lahum khizyun fid dunya, wannan shine kaskancin su tun a nan duniya, wa lahum fil akhirati azabun azim. Allah ya ce a alkiyama suna da azaba mai girma. Shahid a cikin ayar, sai Allah ya ce illal ladzina tabu min qabli an taqdiru alaihim, sai dai waɗanda sun ka tuba kafin ku samu iko gare su. Tsakaninku da Allah, tuba su Bello Turji sun ka ce za su yi? In tuba su Bello Turji za su yi, su kawo makamansu su miƙa wuya, su faɗi su a turzan birnin da ka ba su makamai, su a turzan birnin da ka aika musu sako. Amma Bello Turji yana daji yana ta'addanci, ya kashe maza, ya kashe mata. Wallahi ko gwamnatin Najeriya ba ta faɗa adadin waɗanda Bello Turji ya kashe. Kuma na sha faɗa muku, gwamnonin Katsina da na Zamfara da na Sokoto cilasta su aka yi cewa sai sun yi sulhu dole, ba tare da suna so ba. Shi yasa nika cewa mai girma gwamnan Katsina, ka ji tsoron Allah. Irin magana da ka hito ka faɗi can baya, kwana watannin baya, gwamnan Katsina ya hito ya faɗa ma duniya, ya ce an ce ba su da mutunci da shi da gwamnan Zamfara. Mi a rashin mutuncin su? Yace wai an ce sun ki yadda da sulhu. Kenan su waɗannan azzalumman, in baka yadda da sulhu ba, mi a matsayinka? Mara mutunci. Muna roƙon Allah, duk wanda ka son sai yayi ma waɗannan ƴan ta'adda mahita, Allah ka ga baya gare shi. Don haka mai girma gwamnan Katsina, ka koma hitowa ka yi ma duniya bayanin macin da aka yi muku game da wannan matsala. Mai girma gwamnan Zamfara, ka ji tsoron Allah, wallahi sai Allah ya tambaye ka, wallahi sai Allah ya tsaishe ka. Ga bala'i na ana wa mutanen Zamfara, kuma kai ka sani cewa wasu miyagu annan sun hana jami'an tsaro, su adda soja, su adda 'yan sanda, su adda komi, sun hana jami'an tsaro su yi aiki. An ɗauko 'yan sa kai, sun dakatar da 'yan sa kai, kuma ka yi shiru ka ƙyale. Ga mutanen Zamfara nan cikin bala'i. Wallahi ka ji tsoron Allah, ka hito ka wa duniya bayani. In ba haka ba, wallahi Allah zai tsaishe ka ya tambaye ka. Haka mai girma gwamna Ahmad Ali, ka ji tsoron Allah. Kowa ya san cewa gwamnatin tarayya ita adda sojoji, ita adda 'yan sanda, ita adda komi. Ga 'yan ta'adda nan suna kashin mutane, an hana 'yan sa kai da an ka abin nan su je su yi yaƙi 'yan ta'adda, kuma an ƙiba mutane dama, kuma duk kun sani, kun yi shiru. Ku ji tsoron Allah. Allah ya ji kan gwamnan Neja, ya hito ya buɗe aiki, ya ce ba zai yi sulhu da 'yan ta'adda ba. Kun san hikimar da akwai inda an ka hito, yana cikin waɗanda an ka yi convention, ya ce sulhu zai yi, ya gano ashe zalunci na al'umma aka son a zalunta. Muna roƙon Allah ya kare su. To abin da ashahid a cikin aya, Allah cewa illal ladina tabu, sai dai waɗanda sun ka tuba. Turji tuba yayi? Ado Aleru tuba yayi? Dogo Gide tuba yayi? Allah ya ce to illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim, sai dai waɗanda sun ka tuba tun kafin ku samu iko gare su. Sai Allah ce fa'alamu anna Allah ghafurur rahim, ku sani Allah mai gafara na mai jin kai. Mi Allah zai gafartawa? Haƙƙin da a tsakanin ne da su Bello Turji, Allah bai yahe haƙƙin bayin Allah. Mi ka nuna muna haka? Sune hadisai ingantacci. Don akwai wani malami da ya rufe idanu, ai ko baka yahe ba Allah zai yahe. Ba Janar Buhari ya kanuhi ba, wallahi Turji ya kanuhi. Wallahi mallam mun hango ka, duk abin da ka turbuɗe wallahi mutane kar su kallon ka.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi yayi rantsuwa. Sai manzon Allah ko bai rantsuwa ba, mu mun yadda. Manzon Allah ya ce, wallahi ina rantsuwa da Allah, la ya'khudhu ahadun shay'an bighairi haqqihi illa laqiya Allah ta'ala yahmiluhu yawm al-qiyamah, fala a'rifanna ahadan laqiya Allah yahmilu ba'iran lahu ruga'un aw baqaratan lahu huwarun aw shatan tayar, in ji manzon Allah. Manzon Allah ka rantsuwa kawai ka taho wai daga nan Najeriya ka ce ko Allah ko bai ka yahe ba Allah na. Manzon Allah ce ina rantsuwa da Allah, la ya'khudhu ahadun shay'an bighairi haqqihi, ba wani mutum da zai ɗauki wani abu ba bisa ga haƙƙi ba. Don Allah, akwai ɗauka ba bisa ga haƙƙi ba irin ka kama mutum ka ce a baka kuɗin fansa, a biya kuɗi, bayan an biya kuɗi kuma ka kashe shi ka amshi kuɗi? So nawa an kai irin wannan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ba wani da zai yi haka ya amshi wani dukiya ta mutum illa laqiya Allah yahmiluhu yawmal qiyama, sai face ya haɗu da Allah yana ɗauke da wannan abin ranar alkiyama. Sai manzon Allah ya ce fala a'rifanna ahadan, wallahi ban ma nuna na san mutum in ya haɗu da Allah, fala a'rifanna ahadan laqiya Allah yahmilu ba'iran lahu ruga'un, ban ma nuna na san mutum in ya haɗu da Allah ranar alkiyama yana ɗauke da raƙumi yana mai kuka, au baqaratan laha huwarun, ko yana ɗauke da nagge tana mai umbo, au shatan tayar, ko yana ɗauke da akuya tana mai me. Kenan manzon Allah na nuna wallahi duk shanun da su Turji sun ka kama na mutane da na Fillani yan uwansu, na faɗa muku, su Turji su kashe Bahillace, su kashe Bahaushe, ba su barin kowa. Amma ga wasu nan suna so su mai da wai ta'addancin su Bello Turji wai faɗan makiyaya na da manoma. Sun ci amana al'umma ko su ci amana al'umma ba? Ku tafi ku binciki Halilu Sububu lokacin da yana raye, kwana 2 kahin a kashe shi yayi jawabi ranar Talata, Laraba, ranar Alhamis aka kashe shi. Halilu Sububu ya ce yana kira ga 'yan uwa ne, su a 'yan uwa ne 'yan ta'adda, ya ce yana kira a raga mahillanci, ya ce a barwa hillani sata. Kenan Halilu Sububu mi asana wanda ya basuwa shanu da aka kashe hillani ana amshewa, ba wasu na ba, hillanin na 'yan uwansu ka kashe su su kwashe shanunsu. Kuma an ka samu wasu da ba su san Allah ba an ka ɗauke su haya, wai a cin amana su Bello Turji an kai. Kuma wai saboda rashin sanin Allah wai malami ya buɗe baki ya ce wai suna da alƙawali, wai su Bello Turji na da alƙawali, suna da. To ba shi za ku mamaki ba. Mu abin da mun ka ce Turuzan Birni sun san komi. Kun san dalili? Kak ku manta da mutuwar Sarkin Gobir, Allah shi mai rahama. Barayi sun haka ma Sarkin Gobir yana hannunsu, ya yi ta roƙo a taimaka mai a fitar da shi. Kun san abin mamaki? Da Allah ya tashi tona ma Turuzan Birni asiri, diyar Sarkin Gobir sai ta yi waya da mataimakin gwamnan Sakkwato, ta ce mai maganar baba, ya ce ki kwantar da hankalinki, na yi magana da Malam Nuhu Ribadu, bai saka ya ba don shi Murtala Asada bai saka ya ba. Ya ce na yi magana da Malam Nuhu Ribadu, yanzu haka an ɗauko Halilu Sububu yana nan Sakkwato. Ku tambayan mu na mataimakin gwamna wa an kasa ya ɗauko Halilu Sububu. Halilu Sububu ga hoda annan su waɗanda da annan ana kuwa a kansu, wai suna nan suna ce muna ana neman Halilu Sububu ruwa jallo. Sai ga mataimakin gwamna ya ce ya yi magana da Nuhu Ribadu, yanzu haka an turo Halilu Sububu ya taho Sakkwato. Ni aikin da Halilu Sububu zai yi? Ya ce zai zo ya bincika, kuma har ya zo ya ce ya bincika. Ya ce ya yi magana da Malam Nuhu Ribadu, Malam Nuhu Ribadu ya ce Sarkin Gobir na nan lahiya lau, babu abin da ya same shi. Ku tambayan muna waɗannan waɗanda aka amfani da su don kare azzalumai, wa faɗa ma Malam Nuhu Ribadu Sarkin Gobir lahiya lau yake? An ka gama wannan, ƙarshe dai 'yan ta'adda sun ka ce sai an ba su miliyan 60. Haka an ka haɗa naira miliyan 60 da mashin guda biyar, kowane mashin naira miliyan 1 da dubu 500 yake. An ka gama an ka kai ma 'yan ta'adda, kuma sun haka shi Sarkin Gobir. To abin da zai ba ku mamaki, ku ku bincika, bayan wannan abin ya faru ba da dadewa ba, sai ga wasu sun yi kwanton bauna sun kashe Halilu Sububu. Ku ku bincika sojan da ya kashe Halilu Sububu wani hali ya shiga, wani hali ya shiga. Saboda mi? Saboda Halilu Sububu na da manya. Kuma in kun ce wai sulhu, manzon Allah ce ba a saran mumini so biyu ga rami guda. An yi sulhu da Bello Turji, akwai sadda gwamnati officially ta samu taimakin gwamna ya hito ya sanarwa, ya ce yanzu Bello Turji shi ma ka bi ɓarawo ya kashe shi. Yanzu an ɗauki lokaci ba a kashe kowa ba, ƙarshe ya yi yaudara, ya yi zalunci. Don Allah in ka koma ka ce za ka sulhu da Bello Turji, mi sunanka? Wawa. Manzo Allah ce ba a saran mumini so biyu ga rami guda. To an yi ɗaya da shi, an yi biyu da shi, an yi uku da shi, yana sabawa. To amma abin mamaki, su waɗannan da an kasa suna ta kuwa. Kusa abin mamaki, wallahi dole su yi kuwa, ko kawa Murtala Bello raddi ko a hishe ka daga 200,000 da aka basuwa. Kuna fahimta? To amma cikin su an samu wasu sun yi tambaya, wai kai Murtala Asada da kake ta maganganu, shekarun da kai kana maganganu, me ya fa'idar da sun kai? To kaga sai a ce talo-talo haka, don inda kana da wayo da ka kowa sanin.
To don Allah, in dai ba girma ya rige wayo ba, yanzu akwai wani mutum duk arewa wanda ya dami Bello Turji irin Murtala Asada? To sai ka tambayi Bello Turji, wai missa ka damu da Murtala Asada? In gaskiya na, ya damu da kai. Ashe shi Bello Turji ya san aibin da saƙon Murtala Asada kai mai. Amma bari in baku misali. Na sha hudin wuraren da Turji yake. In ni ba jami'an tsaro formula cewa ga kaza ga kaza, akwai sadda taka kubcewa in dan haɗi nan. Na yi ta haɗin gida ne da akwai fakai, ko ban yi ta haɗi ba? To in baka sani baka sani kai talo talo. Akwai lokacin da Bello Turji mun ka ba jami'an tsaro wasu bayanai, an ka zo za a yi wata lalura ta buki gida ne, sun ka ɗauki jirgi sun ka zo sun kai bombing ɗin wurin, sun ka kashe mai 'yan ta'adda, sai ya yi hita kutsu. Shi na kaji ya hito yana cewa don Allah a faɗa ma, akwai wasu malamai, a faɗa ma Murtala Asada in yana da wani hukunci da ya na Allah ya yi. In Allah ya ce mutum sai ya tsira, to ba mai iya kashe shi. To wannan maganar yana nuhin saƙon da Murtala Asada ya basuwa, an ka zo an haka mai hari, in kai baka sani ba. To ya kamata ku sani cewa me shi yasa kun ga yana nuna daji, yana cewa saboda ya san Murtala Asada na nuna wuraren da yake, sai ya nuna daji ya ce ina Murtala Asada, kaga gidana, sai ya nuna daji. Wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah, duk inda waɗannan 'yan ta'adda, kuma wallahi duk wanda ka ji ya hito arewacin Najeriya yana cewa wai ba a san abin da yanzu, don Allah in dai ka hi jahili jahilci kana cewa Murtala Asada bai san halin da ta'addanci yake cikin arewacin Najeriya ba. Dukkanin su, ban ɗebe muku kowa ba, duk gaba ɗansu ka ce su kawo ma magana su ta magana tsaro ta shekara 3, duk wallahi ba su fara ba sai da tazzan business. Akwai hadisi sahihi da zan rufe da shi, hadisi ne na manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma min nabiyyin ba'athahu Allah fi ummati qabli illa kana lahu min ummatihi hawariyun wa ashabun ya'khuzuna bi sunnatihi wa yaqtaduna bi amrihi, thumma innaha takhlufu min ba'dihim khulufun yaquluna ma la yaf'aluna wa yaf'aluna ma la yumarun. Mazala ce faman jahadahum bi yadihi fa huwa mu'minun, wa man jahadahum bi lisanihi fa huwa mu'minun, wa man jahadahum bi qalbihi fa huwa mu'minun, wa laysa wara'a dhalika min al-iman habatu khardalin. Annabi ya ce ba wani annabi da an ka taɓa aikawa a cikin al'ummin da suke gabani na sai face akwai yan gabadai gabadai na addini waɗanda addini ya dame su ba wani abu ba, illa kana lahu min ummatihi hawariyun wa ashabun yakhuzuna bi sunnatihi, da wasu abokanan aiki waɗanda suna riko da sunnate, wa yaqtaduna bi amrihi, suna koyi da umarni ne, in ya ce abin nan ba su cewa don ni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce summa innaha takhlufu min ba'dihim khulufun, bayan sun wuce sai an ka samu wasu halifofi sun kamaye baya. Me sifa su manzon Allah? Annabi ya ce yaquluna ma la yaf'aluna, suna faɗin abin da ba su aikatawa. Su zo su ce muna nan muna ƙoƙari sai mun ga bayan yan ta'adda, su koma karkata. Yanzu dai ba wata gwamnati da za ta koma hituwa ta ce tana neman su Bello Turji. In dai an zo cikin wata guda, an zo an koma zuwa, an sake zuwa. Kuma abin da ya kamata ku sani, su waɗanda sun ka aika, su sun ka yi magana da Turji, su sun ka ce za su turo sako don shi ɗan kanzagin abin da ya kason ya ruhe ya nuna shi ya zo. To shi Turji ya tona asiri. Shi Turji ya ce an aiko mai, gwamnatin tarayya ta aiko mai. Muna roƙon Allah da waɗanda sun ka aiko ma, da kai da an ka aika ma, muna roƙon Allah duk abin da kuka turbuɗewa Allah ya tona shi. Muna roƙon Allah ya kawo mana zaman lahiya. Muna roƙon Allah ya kawo mana zaman lahiya. Ya ku al'ummar musulmi, ku sa idanu. Wala Murtala Asada shi ɗaya ya ishe su, saboda matsalar da akwai su da an bar da kuɗi sun bari. Taron da aka yi Kaduna, ƙananan mallamai 200,000, manyan mallamai 300,000. Wallahi yau in Shehu Buba ya ba an so su wurin Nuhu Ribadu, shikenan an ruhe ba a saki. Ni ya kamata su yi? Na haɗu mallamai guda biyu da sun ka haɗu cewa wannan harka aiki na an ka basuwa. Na haɗi Maniru Koza, in ɗan ɗariƙa kake ya ka san matsayi ne cikin ɗariƙa, ya hito ya faɗa ma duniya sun kire shi, sun ka zauna tare da mallaman, an ka ce abin da aka so waɗannan 'yan ta'adda masu kashin mutane a nuna cewa ba 'yan ta'adda ba ne, don haka zalunta su an ka yi, don haka a yi ƙoƙari a jawo su ma a ba su mukamai. Yana nan Muniru Koza, in kun isa ku yi ta kuwa Muniru Koza martani. Na biyu, na haɗa Malam Bello Aliyu Yabo, yana nan bai mutu ba, wanda ya mutu aka wa ƙarya. Ya ce wallahi kare 'yan ta'addana, kamar an ce a karamaka Allahu mi a hujjarka, ya ce an neme shi ya taho a kare su, wai ka ji marasa imani, wai ya taho a kare Bello Turji. Ya ce wallahi an neme shi ya kiya. In kun isa ku hito ku karyata shi. Munafukan banza, makiyan Allah. Muna roƙon Allah, akwai wasu munafukai na can gehe suna maganganu. Ka dai san wallahi kwazzage Murtala Asada bashi ya ci, kuma zan rama. Akwai wata kasuwa da aka sai da zagi? Akwai wata kasuwa da aka sai da zagi? Wallahi ko kasuwa aka sai, sai mun hisu kuɗin saye ne. Kusan bi ni'matillah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.